والسلامان على رسول الله سيد الأولين والآخرين أبا القاسم وعلى آله وأصحابه الأخيار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran mai unguwa na wannan bigire ko yanki na unguwa na Yalwa, hadaran manyan iyayenmu da suke a wannan mazauni mai albarka, da hadaran manya-manyan malumanmu da yake babban shehunmu Sheikh Muhammad Al-Ikle ya ambata sunansu, saboda kanancin lokaci ba za mu nanata ba. Muna yi kowa gaisuwa ta musulunci wannan da yake yana tare da aminci da annabi ya mana umarni a baki koko a umarni na Allah, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan mun yi sallama ta musulunci, ina jin kamar kan da babban shehunmu ya kaddamar da mu ya kyauta da ga kowa, kusan shi ya yi tawazi.
Kameraman na majma.
Kamar kan da ina jin aka rene muke. Hakikatan Sheikh Muhammad al-Iklil ya arrafa malumma a kan da shi ya kyautata mana zato. Ma hakikatan kowa ya san cewa kusan in za mu ce nan ga shi ne kusan babban mu, shi ke birbishin mu duka. Hakikatan Malam Iklil shi ne sabon irin himman da irin kuma difa'i da yake ma tarika Tijjaniya, sannan muka mai tambayi da Saifullahi Maslul alal munkiri. Allah saka mai da alkhairi. Kuma ina jin tun sakaran jiya ba gari yana karki saboda wannan maulidi ya yi ƙoƙari maraicin na ya sauko. Allah saka da alkhairi, Allah ya yawaita irinsu, kuma Allah ya mai masa cikin dukkan al'amari. Ba da ba ta wani lokaci ba, saboda ƙarancin lokaci gashi kusan ƙarfe 10 kenan ya buga. Zance da aka ce mu yi, za mu yi magana ɗaya biyu cikin sakafa na Maulana Lagos Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu. In an ce a yi zance kan sakafa na Sheikh Ibrahim Yas, sai mu ce in ba domin sakafan Sheikh Ibrahim Yas ba, da wallahi mun ga da ba mu san abin da ake ce mafarika Tijjaniya ba. Za mu koma mun karana ko mun kiyasta rayuwar Sheikh Ibrahim Yas, mu kawo shi da rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa da za mu gane cewa wane ne Sheikh Ibrahim Yas
radiyallahu ta'ala anhu.
In za mu gani kamar kan da malam ya gabatar a farko, ya ce in an tambaye ka me yasa kake buki na maulidi ba lokaci ko ba laifin da aka yi ba, sai ka ce ana tunawa da rayuwar mai shi ne. Hakikatan Alkur'ani ya tabbatar mana inda Allah yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbit bihi fu'adak. Ya gaya ma annan Muhammad, ya ce ko da yaushe musu Allah muna kiyasta maka labarin nan na manzannai, ai likai nuthabbit fu'adaka bihi. Annabi Muhammad shi ne wanda yake zuciyar shi da sassan zuciya yake da shi tun ba halicci halitta ba. Amma shi Allah ya ce wai.
Nusabbit bihi fu'adak. Abinda muke gaya saboda ka samu natsuwar zuci, a'a, ma nusabbit bihi fu'ada ummatik. Saboda ana gaya ma annan Muhammad sallallahu ana ba shi tarihi da wasu kisosi na waɗanda suka gushe na annabawa, saboda mu mu kwaikwayo mu samu natsuwar zuci, mu doki mu yi rayu, mu gyara rayuwar mu da shi. Amma annan Muhammad shi extraordinary being, shi wani creator ne da Allah ya create, da Allah ya gine shi, ba a yi irinsa ba. Annan Muhammad kenan, Allah yana gaya mai wannan. Shi Allah ya ce mana kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai wasu abubuwa na kwaikwayo da yake domin in kana buƙatar lafiya, kana buƙatar yardar Allah, ya kamata ka koyi shiga annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Uswatun hasana nan, annabi Muhammad bai da uswa sayya. Shi yasa sai mu ce akwai abin da ya kamata kaɗan za ka samu cikin rayuwa na kai ka gyara rayuwarka duka shi. In muka duba wannan rayuwa na annabi Muhammad, an tambaye Ummul mu'minin Nana Aisha, aka tambaye shi yaya rayu, aka tambaye ta yaya rayuwarsa yake, ta ce khulquhu alquran. Wai tabi'a annabi duka shine alqur'ani. In kana son ka san tabi'a annabi, ka san annabi ya samu sai ka nemi sanin alqur'ani. In ka san alqur'ani to ka san kada alqur'ani bai da wani iwaj, bai da wani karkata, bai da wani abin da za ka iya ka ce wanda ba ajiye shi kan da yake ba, haka annan Muhammad yake. Alqur'ani ka hau ka duba tun farkon shi haka bai da i'tidal abadan. Za ka samu rayuwar annan Muhammad ko da dai an ayyuka ba ka samu an ayyuka of mistake cikin rayuwar annan Muhammad. Inda annan Muhammad ya taba aikata wani mistake, da an samu addinin mu yau da mistake muke tafiya. Kafin mu shiga cikin zancen mu, malam ya yi wanda ce inda la'alla za ka je kasan da Maulana Alkaus Alhaji Ibrahim ya fito, za ka samu akwai wasu waliyan da almajiransu sukan fi almajiran Sheikh Ibrahim ya yawa a nan wurin. Amma in ka zo bayan waɗannan garuruka, kowane gari za ka shiga za ka samu almajiran Sheikh Ibrahim ya su suka fi yawa. Kan haka ya sa na ce za mu kara na rayuwar Sheikh Ibrahim ya da na annan Muhammad. Yau in ka je Saudiya, ba inda annabi ya tashi kenan ba, inda aka haife shi kenan ba. Yau duk farin Saudiya rayuwar ɗan kaɗan su ne suka kama tafarki na annan Muhammad. Sauran duka za ka samu yahudanci ake yi. Saudiya ba a musulunci, tsantsan musulunci ya an bari. Kaɗan suka kama tsantsan musulunci suke sufanci, domin musulunci ya zo sufanci ne. Amma sauran yahudanci aka kama. Da bin abin da ba yahude zai ce a yi shi Saudiya ake. Karantarwa annabi kenan. Shi yasa don wa kada ya baka mamaki in malam ya ce in ka je da Allah ƙasar nan da aka haifi Maulana Lagos za ka samu da Allah almajiran wasu na fin nashi yawa, ba abin ban mamaki ya gaji annan Muhammad. Kamar kan da wani mawaƙi ke cewa wai Shehu kayi kama da Rasulullahi. Cikin komai Shehu. Hakikatan Maulana Lagos radiyallahu anhu cikin sakafar shi za mu samu Shehu ce shi ma sakafar Maulana Lagos shi ne Alƙur'ani. Wayewar Shehu Ibrahim Shine Alƙur'ani. Sheikh Ibrahim ya zo ya sanar da mu yaya za mu fahimci Alƙur'ani, ya za mu fahimci ainihin addinin, amma ta fannin tarika na Tijjaniya. Tarika Tijjaniya ya fara shekaru da yawa. Sheikh Ahmad Tijjani ya zo shekaru da yawa, amma Sheikh Ahmad Tijjani kamin ya wuce, sanda ya yi wakilci ya ce zai halifar shi zai fito ko zai bayyano a wani kasa na bakake. Wannan kasa na bakake kuma an samu yammaci ne na kasan bakaken. Wurin za a samu wanda zai zo ya sanar da mutane tsantsan abin da shi Sheikh Ahmad Tijjani ya zo da shi na ɗarika Tijjani. An yi manyan kutubai bayan Sheikh Tijjani, an yi manyan waliyai, amma ba a samu wanda ya samu ainihin kutubaniyar da Sheikh Tijjani yake nufi ya zama halifan shi ba sai zuhurin Sheikh Ahmad Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu wa ardahu annabi an. Kamin Sheikh Ibrahim Inyass ya zo ko kamin zamanin shi ya kai, an kasance abubuwan da ake buki da shi cikin sufanci, cikin turuk, cikin ainihin anya na sufaye, ɗariƙu daban-daban. Ɗariƙu na nan daban-daban, abinda ake bar a jawo hankalin, a jawo zuciyar muridi ya fahimci Allah, ya samu sarkakar zuci, shine ana yi ne kan kasidu. Ana kawowa ne a yi shi kan shehri na yabon annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fiskan yabon annan Muhammad ake jan hankalin muridi ya fahimci Allah ta gane ko ta son annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har aka zo aka kai zamanin babban waliyin nan Malam Busiri, wannan da ya yi ainihin littafin nan da muke karantawa sau da yawa, Ishiriniya. Ka duba ya yabi annabi kan da ya kamata. Ya yabi annabi, ya yabi annabi, sai ka ce ba a taɓa yabon annabi ma lokaci ne gabanin shi ba. Amma zuhurin Maulana Gaus, da Maulana Gaus ya sake farkon littafi yana shekara 21. Shi ne ya sake Ruhul Adab. Ruhul Adab shi ya share wannan duka. Maulana Gaus cikin Ruhul Adab, maluma na cewa maluman da suka san ainihin suka san ɗarikar Tijjaniya, in ba domin Ruhul Adab ba, da ɗarikar Tijjaniya da ya saura inda yake lokacin. Da mu ƙasar baƙaƙe da ba mu fahimci menene ɗarikar Tijjaniya. Sheikh Ahmad Tijjani ya yi almajirai daban-daban, sun yi littattafai su Sheikh Sukairaj, ga sunan Ali Harazimi, ga ainihin Sheikh Mushiri, ga sun yi ainihin littattafai da yake sun sanar da mutane menene ɗarika Tijjaniya. Amma ba a fahimci sanar ɗarika Tijjaniya cikin lokaci kaɗan ba, shekaran wani kankanin littafi da Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu yayi. Wannan tashi babban takafa ne da zai zamana mutum za ka fahimci cewa wannan wilaya ne takwiniya. Wannan wilaya ne daga mai indila, wilaya ne da yake Allah da kanshi shi ya create wannan wilaya ne ya sa a zuciyar Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Yana shekara 21 ya buga wannan littafi. Da ya buga kasirar kalma zai karanta da mu menene ɗariƙa da an karanta lokacin ana yakuwa ana zuwa ɗariƙan nan ya yake, wanda ya ce Kadiriya ya fi, wanda ya ce ainihin Nakshibandiya ya fi, wanda ya ce Rufaiya ne, wanda ya ce kaza Badawiya ne. Haka nan kowa yana buki da nashi. Da Maulana da kansu suke Wannan littafi shi ya ce ciki, ya ce tarika mahdil fadli wanda duwani. Wai in kuna neman ku san ɗarikan na Tijjaniya, shi ta ce ɗarika wanda take san tana da tsantsan falala. Dukkan wani ɗariku suna da falala, amma tsantsan falala, a samu falala bima menene falala? Shine samun kusanci da Allah. Ɗarika Tijjaniya yake iya kusantar da mutum da Allah fiye da dukkan ɗariku wallahi. Shi ce tarika mahdar fadl, shi ne ɗarika mai tsantsan falala wanda yake yana kusantar da muridinsa zuwa ga Allah, mai tsantsan ainihin wanke zuciyar muridi ya samu Ubangiji cikin sauƙi. Wanda kuwa ne kuma ita ce ɗarikar da Allah da ma'aikinsa suka fi yarda da shi da dukkan dariku. Dalili kuwa, yayin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da kansa ya ba Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ɗarika Tijjaniya, lokacin da ya bashi, she da ya bashi ya ce mai, ya gaya masa, ya ce masa, ya mai da lafazi ya bunayya, ya ce ya kai ƙara, ya ce wai wannan ɗarika zan ba da shi, na ba da shi, ba za ka samu kusanci da Allah, ka samu yardan Allah, ka samu duk abin da ake nema na duniya da abin da ake nema kiyama, ba da kayan halwa ba, ba da kuma ka keɓe kanka ka bari shiga mutane ba. Ya ce za ka ɗauki lokaci kaɗan, bi ma'ana ka yi tayyo, kuma aka ce ba tayyo, ka nade duk wani abubuwan da mutane ke wahalar nema shekara da ana samun wali da yake shiga shekara da ya halwa saboda ya samu neman yardar Allah. Ya ce amma ni Annabi Muhammad ya kai Shehu Tijjani zan ba ka wannan ɗarika da za ka zauna, ka zauna cikin minti 30, abin da wani ya yi halwa shekara 10 ko shekara 1 ka same shi har da kuma kare. Shi ne lazumi ma da za ka yi na safiya kawai. Ya haɗa duk wani abin da wani ya shiga halwar shi shekaru ya nema. Shi yasa Maulana zai ce tarika mahdil fadli wa ridwan. She yana kuma ba waɗanda kuma gan ɗarikar Tijjaniya, Shehu Ibrahim yana ba su martani da suke cewa a ɗarikar nan ai wani abu ne da yake bid'a ne. A'a, ya ce ku ne ba ku sani ba, ilimin ku ne bai fahimci da ne bid'a ba. Shi ya ce usisa bis sunnati wal furqan. Ya ce wannan ɗarikar nan mu duba sakafar shi, ya ce in ba ka san ɗarikar Tijjaniyar nan ba, wallahi bi mana kad buniya ala umdati sunna, kad buniya hadhihi tariqa ala umdati sunna, sunna al-mutahhara al-haqiqa. An gina ta ne akan wani tushe ko kuwa akan wani foundation na sunna, sunna tsantsan sunna kuwa. Saboda sunna na nan daban-daban. Muna da a sunna mutahara, muna da a sunna muzawwara, sannan muna da a sunna muqtari'a. Sunna akwai sunna tsantsa mai sarki, akwai kuma sunna da yake an emulate ne, an zawara shi ne, an yi da ne ya zauce, an forge ne, forgery ne, wani sunna forgery ne. Sa'annan muna da sunna muqtari'a, wani sunna an kirkiro ne, sai aka samu wani suna sunna kirkirowa aka yi. Amma wannan ɗariƙar Tijjaniya usisa bi sunnatil mutahharati shari'a, an gine ta ne akan sunna tsantsa wanda take sunna sarkaka wanda ta fito ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ƙarancin lokaci da mun gwada dalilin da Yake dalilin da ya tabbatar cewa kamar an gini wannan kan sunna, in ka duba hadisai da yake sun zo kan istighfari ba su da adadi. Hadisai da yake sun zo akan ayi annabi Muhammad salati ba su da adadi. Haka hadisai da su zo kan faɗin la ilaha illallah la tu'addu wa la tuhsa. Wal furqan ya ce sa'an kuma marji'in wannan ɗarika, marji'in wannan ɗarika inda za a koma a san inda aka fito muqtadas hadha tariqa huwa al-Qur'an al-Karim. Inda aka fita abubuwan da aka yi ɗarikan da shi ko muke ɗarikan mu a kai ita ce al-Qur'ani. Za ka samu istighfari. Allah na ce mu ne wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa wallahi wallahi inda muka mun kama ɗarika Tijjaniya muna yawan istighfari kanda aka gwada muna da ba mu wayi ga ba mu tashi mu wayi gari a ce ana fari a ban kasa. Don Allah ya fari bi kulli saraha cikin Qur'ani. Wa qul astaghfiru rabbakum innahu yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Da ba a talaucewa, da kowa ya yi arziki, da wani bai tashi ya ce ba a haihuwa ba a haihuwa, Allah ya ba ku diya gonaki ya yi bayyana in an kama ɗarika ana ciki. Amma kuma kai mulkinci ya kawo mana waɗannan abubuwa, waɗannan fari da wasu abubuwa maganganu ne da yawa abubuwan da mulkinci ya kawo mana annoba da muke gani. Da iyayenmu waɗanda nan suka ba shekara 60 baya, don Allah yaushe aka taɓa jin wai gashi nan ya suno su aljannu da bin mutane cikin gari. Amma da mulkinci ya kama yanzu ko ina ko cikin masallaci a ce wani aljannu ya kama mutum. Masallacin da ba yawan istighfar da salatu ala nabi ke cikin masallacin shekari wai aljannu ya kama mutum. An ajiye sunna annabi Muhammad, an kama sunna musawwa, an kama sunna muhtari'a. A cikin tsakanin Maulana Zauro ya gwada mana cikin sauƙi inda aka samu wannan ɗarika na Tijjaniya. In za mu duba cikin wannan ruhul adab no Sheikh Ibrahim Yas yana da ce yake gaya mana, ya ce kuma mu duba ba don wa in dai kana cikin ɗarika Tijjaniya ka zamo wanda in kana yin ɗarikan nan ka dawwama kai, kada ka zamo kana yi kifoniya, kana yi yau gobe wasan lalata. Ya ce wannan, ya ce falazimu lazima fi tariqi falasta fi hadha tariqi tarbahu illa
إذا كنت دواما تصلح.
Ka lazimci ainihin ɗarikan nan, kada ka ta karya da ɗarika, ka zo kana wai ina ɗarika ina yi cikin lungun daki ne, ban so in fito a ganni, wallahi ka zama munafiki. Ya ce in ka yi ka udkhulu fi silmi maza kafa, ka fito ka gwada ina yi ba wani bai da wutar da zai sa ka zan duniya, wani bai da aljanna da zai sa ka gobe kiyama. Kan neman yardar Ubangijinka fito ka gwada ga inda muke. In ba ka samu maziya ba za ka samu ainihin ba za a tozartar da kai ba. Haka nan Maulana ya zo magana cikin wannan ainihin littafi no, ya ce kuma mu'azziman li ahlihi jami'a la siyama mala khasa kun mutiya. Wannan ce abin da ya sa da kawo wannan saboda mu muridai, saboda Allah. Yanzu cikin ainihin ɗariƙar mutijaniya muna wasa da wannan abu, wannan nuktar da ya yi very important. Me shi ya ce muna? Malam ya ce mu'azzima ko li ahlihi jami'an.
لأهله
Wallahi ya ce kai ɗan ɗarika duka, kada ka zauna ka ce kana yi kana rubuta cewa ni ɗan ɗarika Tijjaniya ne, amma ni malamin da kawai shi ne ko Fado kasa, in ba Allah ya so ka da wani rana ka samu wannan matsayi ba za ka samu. Muhammad Rasul ya ce mu ainihin da su mu girmama juna, mu girmama juna. Da duba cikin wani littafi Tarqiyatul Qulub, cikin littafin da aka yi mai Musnad, ayi Musnad ne ya Sheikh Ahmad Tijani. Tarqiyatul Qulub ya ce Sheikh Ahmad Tijani yana cewa, ya ce inna muridiyya kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Wai ainihin muridai na kamar gini ne, suna ainihin suna ƙarfafa shashi da ƙarfafa shashi. Ya ce cikin zancen shi yana nasiha, ya ce kamar ko ina muka tafi muridai mu gwada ma waɗanda ba su kan ɗarika cewa kamar ko da akwai wani saɓani tsakaninmu, ɗarika Tijjaniyar da haɗa mun nan ya fi mana komai, shi ne usulinmu cikin addini. Balle yau za ka zo ka duba ina muka bar wannan zance da Shehu Ibrahim ya siya mana, ya ce mu mu'azziman li ahli ilmi. Kai ɗan ɗarika kana girmama dukkan ɗan uwanka na ɗarika, lafiya ma hasa bi ma'ana al-hawa kul ma za muti'a. In ka ga wannan aka ce wannan Shehu ne, wannan babba ne, wannan cikin ɗarika ka'idi ne, wannan cikin ɗarika za'imi ne, wannan cikin ɗarika shugaba ne. Wallahi wani kun mutiya ka zama mai kankan da kai gare shi, ka zama mai kankan da kai gaban shi, ka nemi albarkar shi. Mu duba sakafin Shehu Ibrahim Inyass. Shehu Ibrahim Inyass ya gwada mu da yaya za mu gyara zukatanmu, yaya za mu zamantakewa da junanmu. Yana ciki saboda ƙarancin lokaci. Shehu Ibrahim Inyass za mu duba ya yi kai kawo cikin sakafin shi. Ya tashi bai zauna ya bar ainihin ɗarika Tijjaniya da ko faida Ibrahimiyya nan ya zauna nan garin shi Madinatu Kaula kawai ba. Ya tashi duk wani garuruka yana zuwa ya bar mu ma mu yi iktibas hadha nur. Yana zuwa ya bar mu ma mu samu mu kamfaci wannan hasken nan da Allah ya bashi. Ai inda Shehu ya zauna da kamar wannan da shehana mana ikili ya faɗa cewa wallahi inda ya zauna gare shi ba abin da ba mutum ba da garin duka ya kama ɗarika Tijjaniya, ya kama kuma faida Ibrahimiyya. Amma saboda mu kuma mu samu wannan, Shehu bai mana ruwa ba. Shi ya ce a ba zan zauna ba, zan bi kusurwa kusurwa in raba ma kowa wannan haske. Shehu ya tashi ya je can ainihin Masar. Lokacin Masar suna gari masu buƙin ilimi, ana gari da yake ana ga kamar ba wani duniya da ya kai su ilimi. Tsakanin Shehu da ya je Masar, ya je ya iske, ya je ranar da zai kai ainihin Kahira. Suna tafiya lokacin sallar Juma'a ya kai, ranar Juma'a ne. Maulana Gaus sun wuce masallaci, lokaci ya kai lokaci kamar mukaddara in nan ne kuma shi ko kana ce mu ce kamar 12 o'clock. She direban Shehu yana ce ma Shehu lokacin sallah ne ba, kamar ga masallacin Juma'a, don shi direban ɗan kasa ne. She ce ga masallacin Juma'a nan kusa, she Shehu ce ba nan za mu sallah. Ya ce mu tafi. Suna tafiya ya gwada mai masallaci na biyu, ya ce ga nan gaba lokaci, ya ce ba nan za mu yi sallah. Shehu yana suna tafiya, Shehu ya gwada mai, ya ce a masallacin da aka gwada min za mu yi sallah yana can gaba, ya gwada mai wannan jiya. Shehu wannan bawan Allah sai ya ce Maulana, ai wannan wuri ba wani jami she dai Jami'atul Qahira. Jami'atul Qahira shine Jami'atul Azhar. Babban Jami'atul Azhar nan ya ce wannan wuri kuma Mai ba da sallah sai ce hal hunaka taksi? An ce na hunaka taksi. Maulana Zama ya ce su tafi suna tunkara wurin. Shi wannan bawan Allah da mabiya sun san dai dole Shehu zai je ne ya bi sallah yi. Amma shi Shehu wai qulubul arifina laha uyunun. Arifai su a Shehu an sanar da shi yau kai annabi ya ga mai kai za ka ba da juma'a wurin. In ba ka je ba a yi juma'a. Kuma da Shehu bai je ranar da ba za a yi sallar juma'a. Suka nufi zuwa ainihin Jami'atul Azhar, da suka kai suka je Shehu bai ya nemi wuri sahu na uku ma ya je wurin ya samu ya zauna. Shehu ya zauna ya yi lafiya, ya tashi ya yi lafiyar shi don ya zauna kamin limamin ya zo, Shehu Azhar ya zo. Ya yi lafiyar shi ya zauna. Da zuwan Imamul Azhar, da zuwan shi da hawan shi mimbari ya duba sai mutane suna mamaki. Ya duba gaba sai duba yamma, ya duba duba sai ce ya ce ma manyan sai ce yau wurin nan ba ni zan yi kutuba ba, ni zan ba da sallah ba. Shi suka yi wa suka ce wannan wannan ne wani irin bakon zance kenan. Shi ce mun yi bakon da yau ya fi kowa a nan da shi zai ba mu sallah. Shehu ana da kanshi lokacin bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ya ba. Sai ana zu kowa na yana zuwa wani bako muka yi wani, sai ana tawakkuli cewa da Allah ko wani babban mufti na Saudiya ya fito da ya zo ne ko wani ƙasar a'a. She Shehu ya ce she shi wannan ainihin Shehu da Allah she ya kiri Shehu, she ya ce ya kira shi da ya ce ya Shehu al-Islam tafaddal wa qaddim. She ya ce ya kai Shehu inda ya bashi kurci da Shehu islam kenan. She ya ce ya Shehu al-Islam tafaddal wa qaddim. Wai ya ce wa Shehu, ya ce Shehu islam kai kusanto ka zo kai ka shugabance mu. She larabawa duka mutanen azar kowa na wai a'a yau baki zai zo ga Shehu kuma baki ne. Baki zai zo mu ya shugabance mu a ƙasar Azhar abin da ba taɓa yi ba. Shehu ya zo ba da ya shirya wani hutuba ba, ya zo ya hau kan mimbari ya kama ainihin hutuba da larabci fusha fasiha, yana sake larabci yana bashi kan auzal kanda balarabe duka zai san cewa kamar lalle an yi larabci. Ba su taɓa ji ba, su taɓa jin wannan larabci ba. Don abin na fitowa da mai ilimin ladun ne. Maulana da Gaus yana sakewa ya hutuba ya kare, ya kuma yi sallah da su da ya kare a nan wurin suka tabbatar da cewa anta shaykh al-islam fil alam. Suka ce kai ne lalle kai ne shaykh al-islam a cikin duniya gaba ɗaya suka ce ba. Sakafar Shaykh Ibrahim Yas yana ciki. Maulana Sheikh Ibrahim Yas saboda ƙarancin lokaci don za mu zance game da shi yana da wala la ba da wala tusa. Mu komo nan ga mu garurukanmu. Shehu Allah ya ba shi wani abu duk inda zai tafi da ya san ƙoƙarin ya san wani irin mutane ke gari. Kuma Shehu ya bar mutane don kusan cewa shi yana kusa da ku kuma ku kusance shi. Shehu wanda Allah bai so shi da alheri ba. Ai haka ma annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya zo mana da abin da wani bai taɓa zuwa mana da shi ba, amma mai Allah ya ce wai wa qalilun min ibadi shakur. Kaɗan da cikin bayina za su zama masu godiya da abin da ka zo musu da shi. Sai Ibrahim ya mu duba zuwan shi nan Ghana. Zuwan shi nan Ghana a taƙaice da ya zo Ghana. Tafiya kaɗan da ya nan kuma shi mai shewa ce wajen fi kumasi kawon kurama ko?
عرفت في قوما قرما.
Arabtu fi kumasi Kawon kurama.
Kumashi mutane ainihin masu karanci, masu kimanta mutum, da maluma, da sarakuna, da ainihin kuma mutane masu fifiko mawadata a cikin Kumashi. Mu duba, ya kuma kan ya yi shi ne akan ainihin wake malam, yana tafiya kan da ya kamata. Shahara Maulana Gaus ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya fidda shi ainihin shugaban Kumashi baki ɗaya, shi ne Nana Prempeh. Ya yabi shi Nana Prempeh, ya zo ya yabi dukkan maluman da suke cikin area, ya zo ya yabi menene sarakuna. Ka duba wannan, hususan wannan a baiti na Shehu, in ka duba shi, wallahi kan da ya karanto ya gwada kowane kabila za su zo su gaishe shi, Shehu bai mantawa. Duk wani kabila da lokacin suke shura a nan kuma shi duka san da Shehu ya ambace su. Ina je saboda ƙarancin lokaci, wannan zance ba a samun shi a kafai, ko kuma ire-iren wannan ɗabi'a, ire-iren wannan kamannu na mutum ba a samun shi cikin wanda ba Allah da kanshi ya shirya shi ba. Shi wanda ya zama shiri ne na Allah, wanda ya zama tilas ya uwa ka bi shi, kai da baka bi shi ba kuma wallahi ka yi shi, Allah ya kiyaye. Shi yasa kusan bin Sheikh Ahmad Tijjani, bin Sheikh Ibrahim ya abu ne da yake daruri a kanmu ga dukkan ulul albab. Hada ala al-ihsan wa ila liqa'in akhar, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. At-takbir.
Allahu akbar.
At-takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamdu. Dubun dubatan godiya zuwa ga Fadilatu Sheikh Burhanuddin Babal Wa'iz. Jama'a, saboda ƙarancin lokaci ne, amma da za a bar ma malam, ina jin da ya kama tafiya kenan. Mun ji kaɗan daga cikin sakafatu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya nuna mana wani ne Sheikh Ibrahim, inda ya ajiye zance game da batun irin tafiye-tafiye da Shehu Ibrahim ya yi a duniya. Wannan kuwa ba kan banza haka kawai Shehu Ibrahim ya tashi ya ce kai bare shiga duniya kawai, a'a, da izinin Shehu Ibrahim ke tafiya. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya wa duniya, yana cewa fala analu rahatan fil qalbi wa fil basitati yu'asi rabbi. Ni ba zan samu kwanciyar hankali ba matukan a cikin duniya ana saba ma Ubangiji na, ni hankali na ba zai kwanta ba. Sabon Allah ya yi yawa a ƙasashen duniya. Shobra ya ce ni har wa yau hankali na ba zai kwanta ba, ina zaune ina kallon ana sabon Ubangiji. Ya ce to amma izini ne bai zo ba. Da aka yi ma Shehu izini, wa ya masa izini? Kakansa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim sharifi ne. Lokacin da ya samu izini, shi ya gaya ma duniya ya ce kad ja al-iznu fi siyaha fa ha inni asiru aktafi zawil nuha. Ya ce hakika yanzu izini ya zo a cikin tashi yawata a duniya, in shayar da bayan Allah, in kuɓutar da bayan Allah, nuna musu wane ne Allah, su bautaci Allah. Ya ce fa ha ana asiru, to gani nan na fito, na bar kasa na Senegal, gashi ina tafiya zan shiga duniya, aktafi zawil nuha, ina bibiyar masu hankali. Duk wanda masu hankali nake bibiyar su, in jawo su, in cusa musu son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga wanga gari, Ya shiga wani ƙasa, Masar ya shiga, ya ce yana neman Jamal Abdul Nasir, ya shiga ba Shehu duk inda ya zo manya-manyan ƙasar Shehu yake fara nema tukuna, ya nuna musu su fahimci kansu, ya nuna musu Allah, ya ba su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da an ga babba ya mika wuya, ku yan bayan da ya saura dole ku mika wuya. Har ya kai Shehu Ibrahim, ka ji abin ban mamaki, ka san wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim bai yarda da sabon Allah ba. Shehu Ibrahim bai yarda ka zauna da bautan gumaka ba. Shehu Ibrahim bai yarda a bauta ma wani Allah ba. Kamar yadda ake buga misali a ce annabi, in an ce wani kaza da wani, ai kamar annabi da kafuri ne. To haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ka ji mamaki da Shehu ya sauka ƙasar Italy. Shehu suna cewa Shehu garin nan ka zo garin wani babban mutum mai suna Papa Roma, ko ka kai shi ziyara? Shehu Ibrahim ya ce wajitu kasrar rumi, inna ruma qad ghulibat wa uda lan taquma, qalu tazuru al-baba law darani haqqan la harwala ila bustani, hajabtuhu bi nafsihi an nafsihi law kuntuhu Arafa ma'ana kursi. A taƙaice Shehu ya ce na shigo ƙasar Rum, mutane suna cewa ko ka ziyarci Papa Roma. Shehu Ibrahim ya ce bari in gaya muku, lau da rani shi Papa Roma ai da ya san ko ni ne wa lahar wala ila bustani, da zai sheka a guje ya je gona na ya je ya hidima. Inda ya san ni ne wa, da a guje zai sheka ila bustani ya je gona na ya je ya yi hidima. Ce to amma hajabtuhu bi nafsihi an nafsihi, na sha makance shi da kansa gaban sanin kansa. Law kuntuhu, da na jashi, inda ce na jashi a raba ma'ana kursi, da ya san ma'anan kursi. To amma ban ga dama ba ne. Har ya kai Shehu Ibrahim, mutanen Ghana mu ce alhamdulillah. A duniya wani malami ne ya samu a cikin mazauni ɗaya ya musuluntar da mutane dubbai kamar Shehu Ibrahim? Babu shi.
Ba shi.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da su malamin mu ya mana bayani, yana cikin wayewa da Larabawa ma suna kama da shi rubuta waƙe. To Shehu Ibrahim duk wani tafiye-tafiyen da ya duka shi ya zana shi, shi ya zana shi, ya zana. Shehu Ibrahim ya gwada mana shigowar shi Ghana, ya ce ila Sierra Leone, ila Takoradi, haƙan farabbi wahidi muradi, har ya kai wajitu ba'du Ankara wa inni yaumi bi Ankara taqadda huzni, ja'u ila ad-dukhul fi tariqa fawjan wa fawjan aslamu haqiqa. Har ya kai Shehu da zai shigo kuma shi yana cewa min ba'di za sirna ila kumashi wa innani ila ilahi mashi. Malamin mu ya mana bayani duk wanda Shehu Ibrahim ya haɗu da su, Shehu ya rubuta kuma cikin wake. Mamaki, yana ce araftu fi kumashi qauman qurama wa umara wa fudala wa ulama. A cikin kumashi na san mutane masu daraja, malumma ne masu martabobi, sarakuna masu falala. Ya ce awwaluhum amiruhul Kabiru Nana Prempeh, amruhu shahiru wa munzir al-amiru Baba Ahmadu, falam yazal tula zamani yahmadu. Kazal Imamu al-abid al-fakiru Chiroma, summa sinuhu an-nabiyyu Adamu wa huwa baba wal muqaddamu wal wa'iz al muqaddamu al mu'azzam.
Mutarjama alkhair lada al-ajnasi, Ahmad Baba fa huwa li inasi, wal Haji Harun wa Isa wal Hasan qadu al-anam lil ma'ali rasal. Ya kai Shehu Ibrahim da ya samu invitation a wurin sarkin Yandi, Shehu Ibrahim ya kama hanya za shi Yandi. Sarkin Yandi ya invite Shehu Ibrahim. Dalilin Shehu Ibrahim ya bar kuma shi kenan yana nufin Yandi. Ya Shehu Ibrahim ya sauka Tamale a airport. She mutanen Tamale suka karyo jama'a an haɗu, ga shi an ciki, kowa na buƙatar ganin Shehu Ibrahim. Suka buƙaci da Shehu Ibrahim ya saya Tamale, su ma me su shaki kanshi Shehu Ibrahim, su samu albarkar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce a'a, Tamale abin da Yandi nake nema, amma ku yi haƙuri, in na je Yandi, in zan dawo kuma zan tsaya yi muku majalisi. Sun shirya wuri mutane Tamale. Kaga da yake Shehu Ibrahim wannan lokaci ba Tamale yake buƙata ba, yana buƙatar je sami da sarki Yandi don shi ya gayyaci Shehu Ibrahim. Yau shi ya gayyace shi, mutane Tamale kuna son ku kwashe ya san jikin Shehu Ibrahim ya ce a shi ya ce fasirtu khifatan liyandi, saboda tsoron kar ya zama ban kai Yandi da sauri ba. Mutanen Tamale sun zo da yawa, kowa ana so a sauka, saboda tsoron haka maza maza shi ya wuce zuwa Yandi. To daga Yandi abin mamaki, ka Shehu Ibrahim mazauni ne da Shehu Ibrahim ya yi wa'azi, ya nuna musu Allah, ya ba su Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake nishi. Har Shehu Ibrahim yana ce lakantu alafan walan tu'adda kalimat at-tauhid fatul adda antaku kullu an-nas bit-tauhid wa hum ulufun. Shehu Ibrahim ya ce lakantu alafan, na lakana wa mutane dubbai, walan tu'adda, ba iya lissafa su, na lakana musu kalmatar tauhid la ilaha illallah. Wanda Shehu ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, faqala al-kuffaru wal majusu wal umara fa qamat an-nufus. Kafirai, majusawa ne, sarakuna ne, talakawa ne, ya ce kai har itatuwa sai da suka amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi yasa wannan yana cikin karamar da Allah ya bashe Ibrahim kasan Ghana kuma a yanki. To da Shehu Ibrahim zai dawo bayan sun gama abin da suka yi da sarkin Yandi, shi Shehu Ibrahim ya dawo Tamale. Alkawari da Shehu Ibrahim ya ɗauka da su cewa in zai dawo ya saya, da za shi bai saya kasan Yandi, kasan Tamale ba. Saboda me? Yana ganin sayuwar shi a nan zai bar ya yi jinkiri bai kai Yandi cikin lokaci ba. Ya ce ku yi haƙuri. Har aka ɗauke shi aka kai shi ofishin babban 'yan sanda. Shubran yana tilawar shi. To ya mutum ka sauko gari, masu gari sun ɗauke ka, ka tambaya ina za a je da ni. Shehu Ibrahim yana tilawa, aka je aka shiga ofis, aka ba Shehu mai wuri ya zauna yana tilawar shi. Shehu ya ga zaman ya ana jiran babban 'yan sanda ya fito. Shi Shehu Ibrahim ya tambaye su, me ya kawo ne? Shi aka ce ai babban 'yan sanda ke son ya samu da kai. Shehu Ibrahim ya ce ma jitu li ajlihi, ba don shi na zo ba. Shehu ya ce ba don shi na zo ba, yadda nake buƙata. She aka yi maza aka kira, ya masa addu'a ya ce mu tafi. Shehu Ibrahim aka kama hanya, manyan malama wasu shi Alhaji Harun, Sheikh Babul Wa'id da sauransu. In ka duba cikin littafin shi Rihilat, Majmu' Rihilat, duka Shehu Ibrahim ya zana su. Shi yasa da ya dawo.
Lokacin she ya zo ya tsaya Tamale, aka shirya wuri, ya yi musu majalisi a nan, kuma ya musuluntar da bayin Allah da yawa a cikin Tamale. Masu karɓar tarika suka karɓi tarika, da suka ji daɗi suka ce Shehu Ibrahim, suka ce Shehu Ibrahim, da muna buƙata ka yi haƙuri ka kwana a Tamale. Shi Shehu Ibrahim ya ce a'a, dama abin da ya kawo da karkarar na yanzu, kuma na muku alkawari zan tsaya in muku majalisi, na tsaya na yi majalisi, amma batun kwana bai taso ba, zan koma kuma shi. Cikin rilan Shehu ya zana a cikin dawowar shi kuma shi kuma kamar yadda ya yi magana lakantu alafa abin da ya gudana daga yanzu, she yana cewa kaza ka fi Tamale hina qultu kalimat tauhidi iz nataqtu an taqtu kull an-nas bi shahada wa hum ulufun qablu sa'ada. Shawara ya ce kamar yadda na yi wa'azi cikin yanzu na musuluntar da bayan Allah, kazaka haka nan ne kuma fi Tamale, fi tufidu zarfiya, a cikin Tamale, a cikin Tamale, hina kuntu, yayin da na faɗi kalmatar tauhid, kalmar la ilaha illallah, iz na taktu, yayin da na huruci na buɗe baki na ce la ilaha illallah. Shehu Ibrahim ya ce an taktu kullum nasu bi shahada. A cikin Tamal na yi huruci, na yi zance da dukkan mutane da ke wannan wuri da kalmar shahada. Ya ce wani ulufu, dubban mutane ne a wannan mazaunin da a cikin Tamal, kabilu sa'ada, duka sun karɓi daɗin kan da nake tafiya da shi. Shehu Ibrahim ya rubuta, in ka duba cikin rihla na Shehu Ibrahim ya zana ciki kaza ka fi Tamale hina kuntu kalimat tauhidi iz nataktu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sakafan shi bai karewa, karamomi na Shehu Ibrahim bai karewa. A ƙarshe Shehu Ibrahim zai gwada maka wayewa irin nasa. Daga Tamalin nan Shehu ka sau, ai kaga ya ba mu labarin Shehu ka sauka Tamalin. Shi ya ce mana eh kaza ka fi Tamal hina kuntu kalimatu tauhid iz nataktu. To kamar an tambayi Shehu wani lokaci ka tsaya Tamal, da za ka yanki ko da za ka dawo? She Shehu Ibrahim she bayan wani baiti she ce raja'atu aiban ila Kumashi wa zikruhum halawatul ma'ashi. Daga Tamalin bayan na yi abin da zai yi, raja'atu, she na dawo, aiban ila kuma, ina mai komowa Kumashi. Ka ji Shehu ya gaya mana lokacin da zai komo kenan, ba lokacin da za shi ba. Ya ce wa zikiru, kaga ambaton sunan mutanen Kumashi, halawatul ma'ashi, daɗi ne na rayuwa. Mutum kana ambaton Kumashi da mutanen Kumashi, kana jin daɗi ne a cikin zuciyarka, in ji Shehu Ibrahim, ba ni ba. Ya gwada mana manyan-manyan kabilu da ya haɗu da su duka, shi da Shehu Ibrahim ya rubuta. Inda Shehu Ibrahim, to Allah ya wani zarfi, inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa, yana cewa ikhtalafat alsunuhum wal aqdu mujtahidun haqqan li rabbil hamdu.
Allah Allah ibadallahi,
Allah Allah
ibadallahi.
Allah ikhtalafat alsunuhum wal aqdu mujtahidun haqqan li rabbil hamdu.
Allah Allah ibadallahi,
Allah
ibadallahi.
Allah awwaluhum Hausa wa ahlu Zarma kaza jahum al khairu fihim amma.
Allah Allah
ibadallahi,
Allah ibadallahi.
Jazbi wal ulum quyudu. Shehu Ibrahim, wanda bai yana min daɗi, yana ba ni sha'awa ƙwarai a kan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim cikin diwani yake gaya wa duniya, ya ce kai, wa hal absarat aynaka mithliya sa'iran? Kai ne ido da ido kake ganin ababa, shin zan tambaye ka, idon ka ya taɓa ganin iri na kuwa? Shehu Ibrahim, wa hal absarat aynaka mithliya, idon ka ya taɓa ganin iri na Ibrahim Yas? Jama'a, akwai shi? Ya ce suluki, ana maganar ma'arifa, sanin Allah, ka taɓa ganin mutum masanin Allah mai fana'i a cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iri na? Wa jazbi, in batun jazaba ne, ka taɓa ganin majzubi iri na? Ba shi. Ya ce wal ulumu fuyudu, wurin ilmaiya, ilimi na kwarara, mutum na bayani na karatu, yana bayani na karatu na zahiri da karatu na batini, ka taɓa ganin malami iri na Shehu Ibrahim? To malamin mu kenan, shehun mu kenan, Allah ya kara mana soyayyar Shehu Ibrahim. Yanzu za mu ba malamin da zai mana haihuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wanda Shehu Ibrahim da muke magana shi, su wane ne iyayensa? Kwarai, su wane ne iyayensa? Magana shi aka ya ce ya fi baban kowa, haka ne. Mu duka da muke zaune nan, in za mu yi kara da buki da alfahari, ba zai wuce wasu gagga da aka yi a birnin Kumashi ba. Kowane gida yana alfahari da su: Shehu baban makaranta, Sheikh Babal Wali, Sheikh Nasiruddin, Imam Garba Hakim, Shehu Alhaji Harun da Sheikh Imam Chiroma, ga su, ga su, ga su, manyan kenan, duka muna alfahari da su. Su duka suka sallama, suka ce wanga babanmu kenan, suka mika masa wuya. Har ya kai Shehu Alhaji Harun yana yabon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa: ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba bi khalifati Tijani. Ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba bi khalifati Tijani. Ahlan wa sahlan bi tabibi da'ina, kanz al-haqa'iq, markaz al-irfani. Ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba, ya marhaba bi khalifati Tijani. الشيخ إبراهيم بار ظاهر، طول رحيم كامل الإيمان. يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا بخليفة التجاني. فإذا لخادمكم قتيل بحبكم على جدارنا مدى الملواني. يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا بخليفة التجاني. Laifin daɗi karewa. Babban malamin mu, Fadilatu Sheikh.
Alhamdulillah, mun ji daɗi, mun gode. Ba shi nan tsaya, muna nema albarkacin jama'a da muka samu nan, da irin masoya da muka gani a fuskan mu, taimako muke nema a taimaka kan batun speaker da muke amfani da shi. Wancan zama da muka yi a Babu Station,